Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamal ne kashi na 22. Sai da suka tafi ya juyo ciki, Abla ta ce, "Abdul, ka mai da kanka sakar haka kawai an zalunce mu ka hana ai magana saboda Allah." Ya kwanta kusa da Mubina yana riƙe da hannunta. Jikin nata da zafi har yanzu ya ce, "Abla, ai mun gama magana, don Allah a bar zancen." Shiru suka kowa ya kwanta domin ramuwar bacci kafin Mubina ta tashi. Kabir kasancewar ajiya abin ya faru da yamma, bayan ya shigo ya fita, tafiyar gaggawa ta same shi zuwa garin Niamey meeting a jirgi. Baya da labarin komai sai yanzu suka duro garin, yana fita daga airport gida ya nufa a taxi. Yana shigowa falo ya gansu wani iri sun yi jigon. Amra ta yi tagumi, sun yi jigum da su. Sallama yayi, Amra ta miƙe da gudu ta faɗa jikinsa ta fashe da kuka. A rikice Kabir ya ce, "Subhanallahi, lafiya ko Amra?" Majid zai magana, Sabila ta kwaɓe shi ta ce, "Kabir, sanda zuwa, je ka wanka ka natsu, zan ma bayani," ta faɗa tana janye Amra daga jikinsa. Kabir ya ce, "Allah ya sa lafiya, ina su mama da Umfa da auta baby?" Ummi Sabila ta ce, "Eh, je ka fito dai." Jikin Kabir a sake shige ciki, gabansa na faɗuwa. Ummi Sabila ta ce, "Amra, gaskiya ki daina irin haka. Ya mutum daga zuwan sa ba za ki bari ko ruwa ya sha ba, ki basa mugun labari. Ki haƙuri, kalli duk abin yaya Abdul akan Mubina, amma ya fawwala ma Allah." Haka ta ce mata nasiha jikinta yayi sanyi. Kabir bayan yayi wanka ya shirya fito, na Ummi Sabila ta masa bayani a nutse da duk bayanin da Umfa yi. Kabir ya shiga mummunan tashin hankali, a rikice fita sai da Majid ya bi bayansa dan suka shiga mota sai asibiti. Suna zuwa suka iske su Umfa suna bacci. Kabir ya saka Mubina gaba yana kuka. Gashi babu damar ya yi karan Kamal ko tozarta shi a idanun duniya, duba da abin da Umfa ya faɗa. Kuma haka ne, tabbas ƙanwarsa zai tozarta. Haka suka zauna suna jiran tashin su. Sakir yana fita daga hospital ɗin da gidansa ya nufa da Kamal. Suna shiga falo da sallama. Sunini na zaune a falo, ta amsa sallama ta ce, "Wai Kamalu, wai Kamalu an goyo shi mu da kai, an yi sati fa." Sakina ta karasa da gudu tana cewa, "Oyoyo yayi Kamal, I miss you," ta faɗa tana kama hannunsa. A mugun zaburewar hannunsa ya ja da bayan da sauri yana girgiza kai. Nini ta ce, "Au, kanwata ka suka ce mai wutar lantarki a jikinta dai," ta faɗa tana dariya. Ta ce, "Sakina, Sakina kuma ake gudu yau?" Sakina ta shagwabe fuska ta sake nufar Kamal ɗin tana cewa, "Bar shi ne don kar na koma gidansa ne, idan an yi auren shine zai wani fusge hannunsa." Ai Kamal yana ganin Sakina za ta sake kama shi baya a wuce. Sagire zafin nama ya kamo shi yana cewa, "Kai, wallahi ka fiye rangwanta. Wani ne kin san meye ne? Kawai fa yanzu ne a makaranta ya je garin yankan mangaro ya wulɓe hannun shi ne jini ya ki tsayawa, na ɗauko shi na masa wannan maganin na gargajiya. To gurin da ya Sakina ta taɓa shine fa yake wannan abin." Nini da Sakina suka yi dariya. Nini ta ce, "Ai ba rago ba ne ba, muga gurin zo na ma addu'a." Sagire ce, "A'a, zan saka masa magani, bari mu shiga ciki." Sai lokacin Kamal ya ce, "Nini, ina yini, ya gida, ina sabba?" Nini ta ce, "Je ka dai a duba ka, ka zo mu gaisa din. Ke ko Sakina aikin yi barna, ashe gun ciwo kika taɓa masa?" Sagir ɓangaren sa suka shiga. Suna shiga haɗa masa ruwan wanka, ya sa ya shiga ya wanka, ya ɗauko masa shadda blue mai shegen kyawu da tsada. Ya fesa turare, yana fitowa ɗaure da towel ko jikinsa bai goge ba. Yana shirin mai da kayan Sagir ya hana shi, ya saka wannan. Ya kama hannunsa suka nufi kan dining, ya haɗa masa tea da soyayyen dankalin turawa da kwai. Da farko kiyawa ya sai da Sagir ya masa wayo zai faɗa wa Nini komi sai ta zo ta lallaɓa shi. Dole ya ci ba dan daɗi ba. Sai da ya gama Sagir ma ya sha tea ɗin kaɗai suka koma cikin wanka ya shirya suka fito suka ma Nini sallama. Suka tafi. Sakina na faman mita wai yau Kamal ya ki kula ta. Sagir can gidan Gwaggo ya kai Kamal, lokacin har ya fara jin bacci, dan Sagir ya saka masa maganin bacci a tea ɗin dan ya samu ya bacci ko nutsuwarsa za ta dawo. Bedroom suka shiga, Sagir na zaune, Kamal na kwance, sai da bacci ya ɗauke shi ya fito ya ma Gwaggo sallama ya tafi makaranta. Gwaggo ko ta shirya ta tafi asibiti duba Mubina. Lokacin da ta je su Abba ba sa nan, su Umfa sai turkar bacci suke yi, sai suka bar shi da Majid suka gaisa, ta zauna jigum tana kallon su cike da tausayawa. Sabu suna zuwa gida, sama da Zakiya suka saka su a gaba da kuka. "Ina Kamal? Ko an kama shi ne?" Na Abu ya faɗa musu komai. Suka ce za su ganin Mubina, Abu ya hana dan baya so Umfa ya ga kamar wasu sun dan sani ne. Duk da ya san a gabansa aka yi komai. Ya gargaɗe su ko Hafsat kar su faɗa ma da sauran ƴan uwa. Dole suka haƙura dai. Wanka Abu ya kwanta domin ramuwar bacci, duk da baccin baya idanunsa. Umma kusan ta kwanta ta rungume shi tana kuka, da ƙyar dai samu ya rashe ta shiru. Dan bacci ya kwashe su rungume da juna. Basma tana makaranta, shiru bata ga Mubina ta zo ba har aka fito break. Duk hankalinta a tashe, gashi ta kira wayar a kashe. Dan Kamala ya kashe wayar har wayar shi duka, har yanzu wayar kuma na mota. Basma ana tashi kai tsaye gidan su Mubina ta nufa, tana zuwa ta isko su Ummi, Ummi Sabila da Amra saman kujera suna bacci. Amra ta tasa a hankali ta ce, "Anti Amra, ina Mubina, lafiya wai bata je makaranta ba kuma wayar ta a kashe?" Amra ta buɗe idanu mai cike da bacci tana murza ta ce, "Ayya, ai sun yi tafiya ne ita da Umfa da mama, maybe babu network ne inda suke din." Basma ta ce, "Wai hankali na ya kwanta, yau jiya ba a ganta ba har bayan magariba, yau na ji shiru. To bara na wuce gidan, na san ana samun network za ta kira wani. Anti, na wuce gidan. Ummi, bacci ake yi? Yaya Kabir bai iso ba ko?"
Amra ta saki fuska tana murmushi ta ce, ya zo ya fita ne. Nan ta raka Basma har mota suka fita. Ta kira Kabir waya ta ma masa kashedin kar ya fa kuskure ya faɗa ma Basma ko me, ko ta tambaye shi ya ce sun yi tafiya ne. Ya amsa mata da to. Wannan kenan. To bayan sati 2, alhamdulillah Mubina ta ji sauƙi, yanzu tana tafiya. Kwanan ta 8 a asibitin aka sallame su saboda kula da take samu gurin iyayenta. Sosai suke bata kula, duk da haka kuma kullum cikin kuka take, bata ci bata sha, sai da ƙyar suke samu ta ci. Kamal da Sagir kullum sai sun zo hospital, amma Kamal laɓewa yake na kallon ta ta window. Ya ji daɗin sauƙin da take samu. Kukanta kawai ke damunsa. Tun rana ta uku da ta gan shi ya shigo ta sake suma. Doctor ta ce kar ya kuma shigowa, dole sai yake laɓewa. Sagir kuwa da farko ba ta son ganinsa, shi ma sai da Umfa ya mata faɗa cewa shi me ya mata. To shine fa idan ya mata ya jiki ma take amsawa. Kabir kusan kullum yake yi ni ko aikin baya iya yi baya iyawa ma yana kusa da ita dai, sai da aka sallame su dai koma gida. Kana kuma ya fara aikin gadan-gadan. Sagir na aikin sa, Kamal ne fur ya ki zuwa aiki. Duk da yadda ake matsa mashi da je din a makaranta, amma ya ki fur. Haka Umfa ya masa faɗa, amma baya da nutsuwa aiki. Haka dai ya ki zuwa. Ya ba Sagir wayar Mubina ya kai mata tun suna hospital, shi ko ya ba Umfa dan a sanne yake binta a yanzu. Sabo ko da Umma waɗanda Umfa ya musu da nuna fushinsa, ya ce shi ne a kama laifi kuma a yafe, amma su me yasa ba za su ja yaron su a jiki ba, ko suna so ya faɗa wata rayuwa ne ta daban? To shi yasa ba su sake ma Kamal zancen ya bar gida ba, yana gidan baya fita ko ina in ba asibiti ba ganin Mubina. Matsalar sa yanzu kukan Mubina da Sagir ya ce masa kullum idan ya je gidan duba ta sai ta yi kuka, sai kuma fushin sa Abbu tun ba sa amsa gaisuwarsa sai da ƙyar daga Zakiya sai sama kawai su ne suke kula shi, har ɓangaren sa suke iske suna masa hira da jansa a jiki kamar yadda Sagir ke yi masa. Amma kamar sam yanzu ya zama shiru, baya magana, har ya fara tara wata 'yar kasan ba. Basma ko kullum sai ta zo ta ji labarin ƙawarta, ce ba su zo ba. Aka sako su sun ma Mubina kwakwaran kashedi kar ta kuskura ta faɗa Basma gaskiya. Kai ta ɗaga da yanzu ba ta magana sai kuka, sai ta lallashin ta su kuma. Amma idan Basma nana ba ta yi. To jiya da yau dai an samu sauƙin kukan ma, kullum cikin lallaɓa ta suke ta koma makaranta. Tunda ta warware, amma ta ce sai dai a canza mata, ba za ta Maryam Abacha ba. Jama'a da dama na mamakin fasa auren Kamal da Amra. Wasu kuma na tunanin ko an gusa ne. Basma ma ta yi tambayar duniya, Mubina bata bata amsar magana ba, dole da ta zuba masarautar Allah idanu. Wannan kenan. Alhaji Mankale da Tukur sun baza kunnuwa sun saki baki su ji labari a gidan rediyo da TV abin da ya faru da Kamal. Amma shiru sama da kwana 10 shiru. Shiru kake ji, ga kamfanin sa komai na tafiya daidai, babu abin da ya sauya. Duk da baya fitowa hankalinsa ya tashi, gashi ba su da damar faɗa wannan magana tunda ba su da bidiyo. Suna nan dai suna saƙa yadda za su ɓullo wa abin. Kwance Mubina take a falo, ta yi matashi da cinyar Amra, daga ita sai mini skirt ruwan hoda. Sai vest fara su yi mata kyawu kamar yar tsana. Yau garin rana ake sosai, ga hadari. Mubina ko da rashin son zafi a haka maji take kamar ta yi tsirara, duk da akwai AC na aiki sosai. Idanunta a lumshe. Amra tana taje mata gashinta sai fitar da kamshi yake ga santsi. Ta ɗan ƙara ramewa, sai baiwar kyawunta yana nan dai da manyan breast ɗinta da hips ɗinta ba inda suka rage. Lallausan farin hannunta ta ɗora saman hannun Amra ta ciza pink lips ɗinta. A hankali kamar mai koyon magana ta ce, "Anti, da kin bari ina jin zafi, bari mamu ta mun, kin ji?" Ummi Sabila ta ce, "Auta rigima kawai dan baki gama warwarewa ba." Mubina bata yi magana ba dai idanunta a lumshe dai yanzu ko zaka shekara kana mata magana idan bata niyya ba ko kallon kama ba za ta yi ba. Mamu ce kawai bata ma wannan sabuwar halayya tata. Umfa ne shigo da sallama, Mubina ta buɗe idanunta ta ɗago a hankali ta ce, "Umfa na sannu." Karasuwa ya ce, "Yauwa auta," ya faɗa yana zama ya kama hannunta ya ce, "Baby, gyaran kai ake yi ko mu je salon ne?" Shiru ta masa ta sadda kanta, murmushi ya ce, "Auta, ki daure gobe ki fara zuwa makaranta tunda kin ji sauƙi, don Allah kin ji?" Kuka ta fashe masa da shi ta rungume Umfa tana cewa, "Na tsane shi, ba zan je ba wallahi, tsoro nake ji kare sake sawa a kai masa ni hotel. Ni duka magarin Maradi tsoronsa nake, bana jin zan sake fita daga gidan nan. Wallahi Umfa," ta faɗa tana kuka mai tsuma zuciya. Abla ta miƙe za ta yi magana ta ga Abu ya da ya shigo da sallama, kafin ta amsa ya baya da sauri yana haɗa hanya. Abla kam ganin Abu ya juya ya fice bata kawo komai a kanta ba. Ta yi sogun su Umfa wanda yake rungume da Mubina yana rarrashin ta. Abla ta ce, "Wallahi yaron nan yana ya naka samun rayuwar jikata, gashi tana ikirarin ba za ta ko sake fita waje ba. Haba, ina dalili?" Ta faɗa tana zama ta janyo Mubina jikinta tana faman lallashin ta. Umfa ya ce, "Baby, ki haƙuri, insha Allah babu abin da zai sake kin ji ko? Don Allah ki saki ranki auta. Kin ji auta na?" Mubina ta shiru ta lamo jikin Abla tana sauke ajiyar zuciya, amma bata iya sake magana ba dan yanzu bata fiye magana ba sam. Amra ta matso tana kame mata gashinta da ribam ta ce, "In ba kowa bari zuwa gaba ta ƙara warwarewa." In bai sauke numfashi da ƙarfi ya ce, "Ai baby ba za ta kunyata Umfa ba, za ta koma gobe insha Allah. Yanzu ku tashi mu je shopping."
Baby ta zaɓi abin da take so. Sabila ta ce, ya Abdul, ni ko sai nake ga me zai hana idan ta iya a nan ɗin, idan mun tashi koma mu tafi da ita can London ta ci gaba a can, ai zai fi sauƙi ko? Umfa ya jinjina kai ya ce, ba na ƙi ba ne ba, bebin ce bana son ta nesa da ni. Mubina ta makale ka faɗa ta kamo hannun Umfa ta ce, bana zuwa Umfa, zan ci gaba a nan, amma a canza min makaranta please. Umfa ya ce, yanzu ne tashi ku je ku shirya mu je shopping, akwai hadari kar a fara ruwa. Mubina ta dafa Amra ta miƙe tsaye, ba ta yi magana ba, ta nufi kicin tana tafiya a natse. Mama na tsaye tana tafasa shayi, Laura na wanke kwanukan da aka yi abincin rana yanzu. Mubina ta rungume mama ta shige jikinta sosai tana turo baki gaba. Mama ta ɗago kanta tana murmushi ta ce, ina jin ku fa baby, ki daure ki koma. Babu abin da zai faru, kin ji Mubina yar farar yarinya kyakkyawa, ba ruwanta da fitina ko? Mubina ta makale mama tana murmushi, mama ta janye ta tace, mu je da tsara miki kwalliya, ki haɗe ki kyawu abinki ku je shopping ɗin, kin ji ko? Faɗa tana riƙe da hannun Mubina suna tafiya. Ta ce, Laure, kina duba min shayin, idan ya gama dafuwa ki juye shi a butar shayin ki jera a cup a tire ki kama su Abla, zan da shi da baby na. Laure ta amsa da to. Mama ta fito, wucewa suka yi ta falon. Sabila ta ce, yau kawance ake kenan ko? Mama ta yi dariya suka wuce saman bene. Mun bai bisa da kallo yana mai jin daɗin kula da mama take ba Mubina a yanzu sosai. Abla ta ce, sai ba Allah da ya miki albarka. Abdul, idan kun tafi kar ka manta ka siyo min fa dabino din, kaga saura kaɗan ya ƙare wanda na zo da shi. Umfa ya ce, Abla, ba zan manta ba, bari na amsa waya ma kafin su fito. Ya faɗa yana miƙewa nufi bedroom ɗinsa a ta ƙasa. Azima ta ce, Ummi, ina Alim da Yaya Majid ba sa zuwa ne? Sabila ta ce, ke uwar yawo sai ki je ai, Majid da Alim suna tare da Kabir yau. Abla ta yi magana da harshen Larabci ta ce, ke ma dai Sabila da gangan ke yi. Abdul zai baki Mubina ku je da ita wani London? Tab ɗijan. Sabila ta dariya ta ce, Abla, ai ni ma uwa ce ko? Abla ta taɓe baki tana jinjina kai. Suna shiga, Amra na fitowa daga wanka, mama ta haɗa ma Mubina ruwan wanka ta je ta yi ta fito. Ta tsantsara mata kwalliya da kanta ta kece raini. Ta buɗe katoton wardrobe ɗinsu wanda yake shaƙe da kaya, ta zaɓo mata a baya red wacce aka cakuɗa ta da black. Haka mayafin ma yake, ta ciro mata ta bata ta saka ta yane kanta da gyalen. Wow, iya kyau yarinyar ta yi kyau babu ƙarya. Ta ɗauko mata takalmi ƙasa ƙasa ba su da tsayi saboda yanayin jikin nata. Ta saka sai headband baƙa, ita ma ta fesa mata turare. Mama ta ce, masha Allah diyata, Allah ya tsare minki, Allah ya ba Sagir ikon riƙe min amana bayan auren ku. Mubina ta faɗa jikin mama ta saki kukan sangarta ba hawaye ta ce, ni mama na ma fasa tafiya to. Mama ta ce, to na bari shiru mu je, in fa na jiran ku. Amra da ta haɗe cikin wani irin arnan lace maroon ya yi mata kyawu sosai. Komai ɗas tana fesa turare ta ce, wallahi mama kin iya shirya kwalliya, baby ta yi babu ƙarya. Ta faɗa tana ɗaukar jakarta ta biyo bayan su. Umfa tun daga nesa ya ce, mamu kin ci tukuici, zan so miki cingam. Mubina sai ta saki murmushi ta ce, Umfa cingam kuma? Ya ce, yes baby. Waya mu je to sai mu biya ta gidan baffa ko? Mama ta ce, a gaishe min da su to. Abla ta ce, a da lafiya. Umfa ya amsa da amin. Amra ta kama hannun Azima suka fice. Sabila na cewa, baby ki kawo tsaraba. Mubina ta gyaɗa kai suka fice. Mama ta zauna tana zuba shayi tana kurɓa suna hira. Wannan kenan. Kwance yake sama makeken gadonsa wanda ya ji lallausan zanin gado. Tunda ya dawo daga masallaci daga shi sai gajeren wando, ko riga babu a jikinsa. Faffaɗan kirjinsa mai yalwar gashi a waje, sanyi sanyi AC sosai na ratsa a murɗaɗɗen jikinsa ta ko'ina. Ɗakin sai sassanyen ƙamshi ke tashi, idanunsa a lumshe sai zazzafan numfashi yake saukewa yana motsa jajayen lips ɗinsa. A hankali baka ji abin da yake faɗa. Wayarsa da take gefensa ta ɗauki ringin. Bai ko buɗe ido ba bari ya ga mai kiran. Sai ma birkitawa da ya yi rigingine ya matse fillo a ƙirjinsa. Still idanunsa a rufe, wayar sai da aka kira sau biyar bai ɗauka ba. Aka kira ɗayar ma sau biyar ya ma ƙi buɗe idanunsa. Dole aka haƙura. Umma na zaune a falo tana girgiza Fatima na kuka, sama kuwa da Zakiya suna kicin. Wai alala suke. Abba ya shigo da sallama. Umma ta amsa tana kira. Ke Zakiya, rabu da alalan nan ki zo gun yarki. Jibi dai za ta garin su. Can ta je ta makakannin ta rigima. Ta faɗa tana murmushi. Abba ya ce, Fatima, ina Kamalu? Umma ta ce, yana ciki ko? Abba bai yi magana bai haye sama. Umma tana masa magana bai dai saurare ta ba ya haye. A ɓangaren su Mubina kam ƙofar gidan Baffa Umfa ya faki Inusa Baffa Inusa kana suka fito yana riƙe da hannun Mubina suka shiga. Falo suka shiga da sallama. Ina na zaune yara sun zagaye ta tana raba musu gyaɗa ta amsa. Amra ta ruga ta faɗa kanta. Mubina ta ce, kai anti, kar ki kashe min ita mana. Inna, ina Baffa ne? Umfa ya sunkuya har ƙasa ya gaishe da Inna. Inna ta ce, Abdurrahim, kai ne da rana haka? Barka da zuwa. Ke Amara kike kowa ma ɗaga ni karki karya ne. Mubina zo mu gaisa. Mubina ta ƙarasa ta zauna cinye Inna tana dariya ta ce, Inna wai ina Baffa ne? Amra ta ce, yana yawon nasa da ya saba ko? Umfa ya ce, kin ji gidanku. Inna ta ce, bani da ita Ja'ira. Ina Fatima ɗin? Umfa ya ce, duk suna gaishe ku. Inna ta ce, muna ansa. Kun zo ko ya fita sun je Madarun fagun gaisuwa, na san yanzu suna hanya ma. Umfa ya ce, to a gaishe su, su Mubina za su dawo masa ban gajiya.
Ya faɗa na zaro ɗaurin 'yan ɗari ɗari ya ajiye masa, ya ce, "Ku tashi mai sakar a fara ruwa, akwai hadari sosai." Ina ta ce, "Masha Allah, Allah ya albarka, ku gaishe min da mutanen gida." Ta faɗa tana ɗaura ma Azima gyaɗa ta bata ita ma. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.